Assalamu alaikum warahmatullah. Na dawo a karo na uku. To yanzu dai na tabbata ko da ban yi maka bayani akan wannan candlestick ɗin guda biyu ba, ɗaya yana ma'ana shadow ɗinsa a sama, ɗaya kuma shadow ɗinsa a ƙasa. Ina ga ko ban yi maka bayani akan su ba, za ka fahimta saboda wannan shine a nan gurin. Kawai illa iyaka bambanci, wannan yana akan ja, ma'ana bodinsa ja ne, wannan kuma bodinsa green ne. Haka zalika wannan, bari in goge. Wannan kuma shi ma shine wannan. Bambancin su kawai wannan bodinsa green ne, wannan kuma bodinsa red ne, ja ne. Amma ina tunanin ko da ban yi maka bayani akan su ba za ka iya fahimta. Amma don ka ƙara fahimtar abin yadda yake sosai. Wannan jan daga nan gurin inda na ja, daga nan farashinsa ya buɗe. Da farashinsa ya buɗe daga nan, wato afwan, daga nan gurin saman, daga wannan saman, daga nan gurin farashinsa ya buɗe. Da farashinsa ya buɗe daga nan sai aka danno shi zuwa ƙasa, zuwa nan gurin. Da aka danno shi ƙasa zuwa wannan wadda shine low ɗinsa, sai a ƙara samun masu siya sun ƙara mai da farashinsa. Maimakon ya koma wancan farashin da ya buɗe, ya ɗaga sama ya zama green, don koyaya ya ɗaga daga wannan zanen da na yi. Wannan zanen da na yi. Koyaya ya ɗaga daga nan ya motsa ko kaɗan, za ga ya zama green. Kai tsaye ya rikide automatically, za ga ya rikide ya zama green. To yayin da masu saye suka zo suka turo shi, sai ba su samu ƙarfin da za su ɗaga shi zuwa sama ya koma farashin da ya buɗe ya ɗaga har ya zama green ba. Da ya ɗaga ya zama green, shine zai zama yadda wannan yake 100% ba bambanci, 100%. Ina fatan yanzu an fahimta. To shi kuma wannan yadda yake, ya buɗe daga nan gurin ƙasa. Da ya buɗe daga nan gurin ƙasa, sai aka samu masu saye sun ɗaga shi sama. Yayin da suka ɗaga shi sama, bai rufe a gurin ba, sai aka samu masu saidawa sun ƙara danno shi ƙasa. Aka samu masu saidawa sun danno shi ƙasa. Da suka danno shi ƙasa, sai ba su samu ikon su danno shi ya dawo zuwa wannan farashin da ya buɗe ba. Domin ƙarshen bodinsa nan gurin ƙasan shine farashin da ya buɗe, sai ba su iya danno shi ya dawo wannan ƙarshen farashin da ya buɗe ba. Inda sun iya danno shi ya dawo wannan farashin da ya buɗe ƙarshen ƙasan nan, ko yaya ya ƙara ƙasa, kai tsaye automatically shi kuma zai rikide ya zama red. To sai ba su iya wannan ba, wannan dalilin ya sa ya tsaya a yadda yake a wannan green ɗin. Ina fatan an fahimci yadda wayannan candlestick suke guda huɗu da muka yi magana a kansu. Wannan hanging man ko kuma hammer, wannan shooting star. Same su ne a nan gurin. Su ne waɗannan. Illa iyaka kamar yadda na faɗa, a wani lokacin wannan akan ce masa hammer, wannan kuma mai ja a ce mar hanging man. Amma dai duka wannan ba wani abu ne wanda yake mai muhimmanci ba sosai. Wannan a ce masa hammer, wannan a ce masa hanging man. Wannan kuma a ce masa shooting star, wannan ɗin ma dai shooting star, ko kuma a ce musu hanging man, amma kuma wadda yake wato a juye, wadda yake a birkice a juye. Ala kulli halin, ina ganin sai mu dakata a nan gurin. A darasinmu na gaba sai mu ƙarasa wayannan saurarrakin, wadda dukkaninsu ina ga ko ba a yi maka bayani a kansu ba, wala Allah za ka iya. Waɗannan gaba ɗayansu doji ne, da wannan, da wannan, da wannan, da wannan, dukkaninsu doji ne. Wannan shi ma doji ne, domin sharaɗin doji Shine ya zamana farashin da ya buɗe shine farashin da ya rufe, ko kuma a'a, ya yi sama kaɗan, abin da ya ƙara ba yawa, ko kuma ya yi ƙasa kaɗan amma wato ƙasan da ya ba yawa. Wannan shine sharaɗin doji. Farashin buɗewa shine farashin rufewa ko kuma kusa da haka. Ma'ana kusa da haka, ko abin da ya ƙara kaɗan ne ko kuma abin da ya rage kaɗan ne. To in mun lura za mu ga shine a nan gurin. A nan gurin abin da ya ƙara kaɗan ne. A nan gurin kuma in mun lura tun da ja ne a farashinsa, abin da ya rage ɗan kaɗan ne. Ma'ana daga farashin da ya buɗe sai wancan shadow da aka samu a sama da ƙasa, nan ma sama da ƙasa. Wannan dai shine a taƙaice, amma dukkaninsu sunansu doji. Allah ya sa mu dace, mu haɗu a darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.